Tambaya ce malam, kamar ya kuɗin hannuna na waye?
To a dole in tambaye ki, ke ba rumfar kasuwa ba, ke ba wani saye da sayowa ba, ko zogalen nan ba sayowa kike ba.
To dakata da Allah malam. Ce nake dai kuɗi dai in an gansa a hannun mutum ai dai ba zai wuce nashi ba. Da kaga kuɗi a hannuna nawa ne ko ban isa in riƙe ba?
A'a. Saboda ba na ga ba kya saye da sayarwa dole in ci isa nake tambaye ki.
To bari in tambaye ka, yanda kake kai yanzu ba cas ba asni shikenan kuma ni ba za a ga kuɗi a hannuna ba? Ba za a ga komai a hannuna ba kenan?
Ai dan na ga bana cas bana aske ma haka. Dole kwan na ga kuɗi in tambaye ki akai.
Me wannan?
Ya ta ce.
‘Yata dai ko in ce ‘yar mu to ba sha ‘yar mu.
To.
Eh, ‘yar mu ce ni da kai.
To.
Amma tun da na haifi ‘ya mace, ‘ya'ya mata ma zan ce maka ai ni ko ni ce ‘yar gata, ni ce sarauniya.
Shikenan. Allah ba mu da lafiya. Komai da lokacinsa.
A'a, alheri za mu gani mu. Ha kawai kullum a sa min ido ba za a gana motsa ba? A'a, me ya amfanin haihuwar dama ai daɗinta kenan ka haifi ‘ya'ya mata.
Na'am, masha Allah. Masha Allah. Na'am. Ala ayyi halin. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
No.
Na gajiya.
Baban baya nan.
A daman ba baba ba, ai gurinki na zo.
Guri na ka zo?
Insha Allah, insha Allah. Kware da gaske. Ai wato cikin ikon Allah. Yana da kyau a yi bayani dalla-dalla. Ni dai sunana Manshawi. A nan unguwar Tudu nake. Mata na uku da 'ya'ya tara. Cikin ikon Allah ɗaya daga ciki Maimuna Allah ya mata rasuwa. To shine nake so in maye gurbinta da ke insha Allah.
Ga ka da surutu kamar na aku. In ka gama kai karatu na gaba.
Aha, alhamdulillah. Ala ayi halin yana da kyau masoya su yi wa junansu bayanin komai. Eh, ya zama komai wadihan. Shi yasa nake miki wannan bayani. Da baba na so in samu wato ainihin na kora masa jawabi, sai aka ce da ni ai yanzu lokaci ya canza, 'yan matan ake fara samu su kuma su ba da izini a sami ainihin baba.
To kada ka kuskura, kar ka kuskura ka fara. Waye ce ka je gurin baban nata? Ka zo ka wani don kufa uwar hula ka taho sai ka ce maka ɗin ganga. Ke kuma kin zauna da yake ba ki da aikin yi. Yanzu wannan ke saurare sai ka ce kina sauraren tafsiri?
Umma, wallahi na zata gurin Abba ya zo.
Na'am umma, ala ayyi halin duk da dai umma ce ya kamata na miki wa'azi. Bai kamata laɓe laɓe babu kyau. Laɓe addini babu kyau umma. Eh, babu kyau. Kam musamman ma tsakanin miji da mata.
Wa?
Miji da mata wato ainihin.
Uban waye ya ce matarka ce? Mata? Matarka fa kake cewa?
Insha Allah, insha Allah.
Kin ga. Wuce tunda ya soma cewa mata, tunda ka soma cewa mata na san ku da surkullen tsiya.
A'a mu surkulle insha Allah ina.
Ba yanzu ka iya yin haka kawai ka miƙo min goro da alewa ka ce ka ɗaura.
To umma ayi haƙuri, amma dai yana da kyau a mu samu fuskantar juna.
Dawa. Dawa za ku fuskanci juna a nan gidan?
Insha Allah.
A'a, ba a nan gidan ba, wai kai da Allah wai wa ma ya kawo ka gidan nan ne ni. Ka zo kana ta zuba ikan yadda ba ta da daɗi, me haka ne ni gidan? Kai da Allah fita ka ba mu guri. Wallahi zan maka ihu ɓarawo.
A'a wannan ba za ta kai ga haka ba.
To fita, to fita.
Na samu baban?
Na wani baban? Babanka ne? To babanta ba zai baka ba.
Subhanallah.
Eh, na gaya maka ba za a baka ba. Ka kama hanya ka fita ka bani guri. Ba za ka fita ba sai warin turaren ka fa so yake sa ni amai na talakawan nan da ka sako. Ka wuce ka tafi na ce.
Umma a huta lafiya umma. A huta lafiya. Subhanallah.
Kai za ka hutar da ni?
Subhanallah.
Daga gani na ai ka san a cikin hutun nake.
Kai da anko.
Allah gaskiya ne.
Ka san fa abin ya yi.
Haka ake so ai.
To yanzu sai yaushe, Alhaji?
Abin da nake so da ki, ki zauna cikin shiri. Da kin ji wayata kar kawai ki taho.
Ok. To shikenan.
Ok, bye. Sai na ganki.
Mhm.
Alhaji, da fatan za ka fahimce ni da idan basira. Na zo ne domin in yi maka nasiha. Kasancewar wannan muhalli, wannan makani naka a tsakankanin al'umma. Hakan ta sa jama'a sukan tofa albarkacin bakinsu ta faɗin maganganu mabambanta. Wanda hakan ne ya sa na ga ya kyautu in taso in same ka domin mu ainihin fahimci juna mu ɗan tattauna. Insha Allah.
Dakata malam, dama wannan ya sa ka rabo da ni daga cikin gida, cikin iyalina akan wannan zancen? To bari in gaya maka, a irin wannan zamani da rashin aikin yi da zaman banza na kashe wando yi wa jama'a yawa, ba za ka hana mutane faɗan albarkacin bakinsu ba. Sabida haka su ya kamata ka koma ka je kai wa wa'azi, amma ba ni ya kamata ka zo kai wa wa'azi ba.
Lillahi wa rasulihi Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Abin da nake so ka gane, duk zargin mai zargi ba shi iya yiwuwa ya ainihin da yi wani zargi har sai ya samu ƙofa. Kuma al'amarin nan Alhaji, mu maƙwabta ne, kamar yadda na faɗa maka sunana Imamu Bisaɗi, wakilin na'ibi na ainihin masallaci nan baya. Akwai hadisi na ma'aiki alaihi salatu wassalam da ainihin yake bayani akan cewa wajibi ne ga dukkan mu'mini a yayin da duk kuka ga wani abin ƙi, ku yi ƙoƙarin kawar da shi da hannayenku. Idan ba kwa iya da hannu ba, ku ainihin kawar da shi da harsunanku. Idan ba za ku iya ba, ku ƙyamace shi da ainihin wato zuciyoyinku, wanda wannan shine mafi raunin imani. To tunda na ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da lafiya da harshen da zan iya bayani a fahimta, naga ya kyautu in zo in same ka in ainihin yi maka nasiha bisa maslaha Alhaji.
Kaga, dakata, in dai akan nan gidan ne, daga yau na sa ka a cikin dillalan wannan gidan.
Na'am.
Ka je ka nemo masu siya su sayar, ko za ka samu aikin yi, ka samu abin da za ka ci abinci. Saboda yanayi na tattalin arziki da ya karye, mutane ba ku da abin yi sai dai zaman sa ido, zaman ganin shige da ficen mutane. Ka je da ka yau ka nemo mai sayan wannan gidan, kai ma ka samu aikin yi, ka je ka ci abinci. Ina da irin waɗannan sun fi 100.
Alhaji, kar ka yi ainihin yi mun mummunar wato fahimta. Lillahi wa rasulihi, ya kamata ka ainihin duba bayanai na. Na zo da maslaha domin mu ainihin fahimci juna. Ita nasiha ana buƙatar ta musamman, an ce fa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minun.
Akramakallahu.
Na'am.
Ya isa ka, ba wata nasiha da za ka yi mun, tunda kai ma na ce maka na sa ka a cikin jerin dillale, ka samu sana'a. Akramakallahu, a sauka lafiya.
Allah ya huci zuciyar Alhaji.
Sauka lafiya.
Da dai zan a fahimce ni bisa maslaha Alhaji.
Babu zancen wata fahimta. Na ce maka ka je, in dai wannan gidan ne, a je a nemo mai siye, ka zama dillali, kai ma ka samu sana'a, sai ka ci abinci. Ina da waɗannan sama da 100. Kai ne kake cikin matsala, ka taho da gemu ne za ka zo ka dinga gaya magana.
Allah ya huci zuciyarka Alhaji. Na barka lafiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Haka kawai mutane ba ku da aiki sai dai sa ido. Haka a turo ka da wani gemu naka sai ka ce buroshi, ka zo wai ni za ka gaya magana. Sa'a ka yi da na ɗaga kana buga ka da ƙasa.
Hello? Mai gidana? Kana ina? Na fa shirya, kai nake jira. Ok? Allah ya kawo min kai lafiya.
Amin, amin. Uwar gidana, gani ma na ƙaraso, ke nake jira ma yanzu.
Kana maganar ƙarshen shekarar nan har ka samu matan ne?
Kuma ai samun matar ne yasa ni haka zan tanadin wannan. Hakan ne yasa na fara tanadin 'yan kayan-kayan.
A ina ka samu mata kuma ya za a yi bincike su? Ka san wannan shi ne farilla a wajen neman aure.
Haka ne, in ba ina ganin dama kawai so nake in ba abubuwan a hankali, idan na riga na gama kammala kayan daga baya sai a yi wannan magana. Ina kuma ƙanwata ta yi ne? To ke da zaki zo ki zaɓa min atamfofi kuma kya tashi?
Ai kunya gare ta.
Zina, Zina. To alhamdulillah. Tunda shafin farko ya riga ya kammala, kin ga ya kamata mu buɗe shafi na biyu ko?
Ina jin ka.
Alhamdulillah. Ma'ana tunda dai mun riga mun fahimci juna, kin yarda da ni a matsayin masoyinki, na yarda da ke a matsayin marurin zuciyata. Kin ga ya kamata a ce iyayenmu sun zo sun yi magana ko? Dan gaskiya ba na so wani ya zo mun kwab ɗaya ya kwashe minki.
Balantana ma babu wanda zai maka kwab ɗaya.
A to gaskiya ne.
Kada ka kuskura, kai. Kar ka kuskura, dan na ga alama kai yanda ka zo kake zuban nan, so kake tanadin da na daɗe ina yi akan yarinyar nan, ka rusa min shi, ko?
Haba Umma.
Ina wuni? Ina wuni?
Ka gani? Ba gashi ba? Yanzu gashi nan za ka sa ta bijire min ta daina ɗauka abin da nake gaya mata. Kai, saurara, wai waye ma ubanka a garin nan? A cikin manyan bankunan ƙasar nan, gaya min. Kin san Allah zan bige miki baki. Gaya min inda yake aiki. Ko kuma kai a fadar shugaban ƙasa kake aiki?
Umma, ni ɗan adaidaita sahu ne kuma balas nake ɗauka insha Allah.
Kai da Allah ya isa. Ka kama zuba sai ka ce Rahama Rediyo rai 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 rai, me haka? Ku dama na sani sarai irin ku ku ne masu sace zuciyar 'yan mata. Ku zo ku yi ta musu surutu, ku cika su da zance, ka hana ta saurari wani. To bari in gaya maka, wannan yarinyar ba matarka bace. Wa'annan ma'aikata da na lissafa maka sai ka kasance ikon Allah. To sai ka kasance kana ɗaya daga cikin wa'annan ma'aikatan. Ka ji na gaya maka. Saboda wannan yadda kake gani burin da na ci akan ta matar manya ce ita. Na daɗe ina tanadi akan ta. Kaga wannan bakar kafa taka ko kan ƙara ganin ta a nan gida. Yauwa, ce a je alaba ma alheri.
Suleiman.
Ke Suleiman marka gidan ni za ki gani ba Suleiman ba. Wuce.
Ba gajiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama kai ne ka kawo ta?
Eh, ni ne.
Ok, to shikenan.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ga wannan.
To madalla.
To ba To za su je insha Allah.
A gode. A gaida sajiyar. A gaishe su.
Allah ya kiyaye.
Inna lillahi. Zinatu. Wani dama zazzaɓin naki har da ƙwannafi ne?
Wallahi Umma, in na ci abinci sai in ji zuciyata tana tashi ga jiri.
Zinatu, wannan watan biki baƙo ba ne? La ilaha illallah da inna lillahi wa inna ilaihi. Oh, ni yan nan, oh, ni marka yau abin ban kaɗa ya same ni. Zinatu, mu shiga ciki kin ji? Babanki yanzu yana jin wannan labari shikenan abin nema ya sa.
Zina. Zina.
Na'am.
Ganin ki nake yau so silent haka. Ko baki da lafiya ne?
Kawai dai na damu ne sakamakon abin da mahaifiyata ta maka nan.
Wannan ba komai. Ai ni matsala ta guda ɗaya ce. In dai ba daga ke na samu matsala ba, ai ba ni da wani abu. Tunda dai Allah ya sa ni kina ƙaunata, ni ma ina ƙaunar ki. Kuma kin mun bayanin cewar mahaifinki zan je na samu. To ai kin ga babu wani abu. Ni dai fata na Allah Ubangiji duk abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Shine. Ki gaida su yayar ko? Kuma insha Allah wataran da ya kamata a neman min iso na zo mu gaisa.
To za ta ji.
Yauwa. To sai na
Watakan ainihin ɗan uwa, lillahi wa rasulihi ya ainihin kyautu matuƙa a ainihin yi maka nasiha. Wannan ainihin gida da kake yawan kawo mata.
Wa, kai ni?
Ƙwarai kuwa, da kai nake malam. Watakan wannan gida gida ne wanda ya riga ya yi auren suna inda babu wata matar aure a ciki. Wani hamshakin Alhaji ne ke sheƙe ayarsa shi da mutanensa a ciki. Wanda duk wacce kaga an kawo wannan gida, to babu shakka ma sha'a aka zo aiwatar a.
To ai ni malam ni mace ɗaya kawai nake kawowa. Kuma gidan yayarta nake kawo ta.
Ka yi haƙuri yallaɓai, ina tunani za ka yi ji abin da Ustaz ya faɗa maka za ka jawo shi. Wannan maganar da ya faɗa gaskiya ne. Duk macen da aka kawo ta gidan nan, sai dai Allah ya kiyaye kawai. Saboda sama da shekara 10 abin da yake faruwa kenan a gidan nan. Mu kanmu da muke kewayen unguwa abin ya dame mu. Kawai ba yadda za mu yi ne.
To alhamdulillah, ka ji shaida daga bakin ɗan uwa. Kuma abin da nake guje maka a matsayinka na musulmi, kar ka zamo cikin mutanen da ainihin wato ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Na'am. Yana da kyau a ce ka zama cikin ta'awanu alal birri wat taqwa. Bi ma'ana taimakekeniya akan bin Allah.
Gaskiya ne.
Wannan kuma duk kar ka manta, duk lokacin da ka kawo wani abin aibu aka aiwatar a wannan gida, kana da sakamako a gurin Allah. In aikin zunubi akai, kai ma kana da naka.
Sosai ma kuwa, sosai.
Kuma ɗan uwa, wani babban abin takaici, ko in ce babban abin tashin hankalin da al'umma ba sa ganewa. Wannan Alaji an tabbatar yana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV, wadda ta wannan kafa yake samun damar da yake yaɗa wa al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To,
Kasancewar yana da dukiya, ainihin akwai abubuwa na magunguna da ke amfani da su wanda ba a iya ganewa a jikinsa. Amma an tabbatar yana ɗauke da wannan cuta.
gaskiya ne. To,
Kaga ko wannan al'amari ai sai da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Malam, nagode muku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah.
Nagode muku.
Ya wata alhamdulillah, ai haka ake so da ma dan uwa mu'mini in ya ji kira ya faɗaka kuma ya ainihin karɓa.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Eh, sai mu sai Allah ya haɗa mu alada.
Amin, amin, amin.
Eh, masha Allah. To na fahimci dan uwa shi ma bas an binne shi.
Mhm.
To ai wannan al'amari ya munana.
Mm. Wallahi Allah kuwa sai dai addu'a.
Mutane duniya ta rufe musu idanuwa.
Gaskiya, wallahi sai dai addu'a.
Wato Ma'aruf, abin da ya sa na kirawo ka, saboda gaba ɗaya yau wani iri nake jina. Saboda gaskiya wannan yarinyar ta cuce ni, ta cuci rayuwata. Ka duba, saboda ita babu dare babu rana nake ta fafutukar aiki tuƙuru, har kai kake mun magana.
Akan in rage yawan wannan aikin. Amma kaga har Allah ya taimake ni na kusa haɗa gidan nan. Amma kaga ga abin da ta yi min.
Ba damuwa ya kamata kai ba, Suleiman.
Dole ne Ma'aruf na damu. Saboda irin al'amarin da ta jefa kanta da abin da ya faru a kanta. In ba don Allah ya sa ni ban yi haka da 'yar kowa ba, kuma ba ni da niyyar lalata 'yar kowa, da tuni dole ne haka ta faru a kaina na aure ta. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala haka ya faɗa, mazinaci ba zai auri kowa ba sai mazinaciya ko mushrika. Ko ba haka ba ne? Don haka ga makullin nan, ba na jin daɗi sosai, da Allah ka je ka ɗan yi aikin ko da na kwana 2 ne. Ni ɗan samu na huta saboda abubuwa sun min yawa aka.
Tabbas ƙalubale ne ga matasa.
Gaskiya ne. To ai ka san ba kowane matashi ne yake lura da irin abubuwan da suke faruwa ba. Ko da yaushe mutane ya kamata matashi ya dinga tattalin samartakarsa. Kada ya ga wani abu ya ɗebe shi ya je ya aikata wasu abubuwan da zai zo ya nadama. Amma dai alhamdulillah na gode wa Allah da Allah bai saka ni cikin waɗannan matasan ba masu wani mummunan hange da wani cin buri.
Kin cuce ni, kin cuce.
Amma san abin duniya yasa na rufe idona na ki ɗaukan maganar mutane. Yanzu gashi nan abin duniyar da muka nema ɗin muka tara babu amfanin da zai mu. Wannan mutum ya cuce mu, ya cuce mu, ya cuci rayuwar mu. Ya mana baƙin fentin da ko ba yadda za a yi ma ya goge a rayuwa.
Marka. Ga abin da nake guje miki kenan ko? To ga ranar ta zo, yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Ya Sulemanu, barka da zuwa.
Zainabu Abu mai tagwayen suna. Ina umman?
Umma ta je barka gidan Goggo Lami yanzu yanzu nan.
Alhamdulillah. Dama haka nake so.
Kamar ya? Me kake so?
Dama burina na zo na same ki ke kaɗai ba kowa.
Ban fahimci ina ka dosa ba. Ah, me kake nufi?
Wato Zainab, Allah ya jarrabe ni da matuƙar ƙaunarki. Don haka na so na zo na same ki ke kaɗai domin na bayyana miki abin da yake raina. Ina son ki, shin kina so na? To alhamdulillah. Dama an ce ƙwarya ta gari tana ragaya.